Ta tuno lokacin da Samira take dab da haihuwa, sai ta riƙa cewa gabanta na yawan faɗuwa, ashe mutuwa za ta yi, to ko ita ma mutuwar za ta yi ne? Hankalinta ya kasa kwanciya guri guda, haka ta riƙa ware idanu tana kallon farfajiyar filin jirgin sama, tamkar wadda take neman wani abu a cikin gurin. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan shiri namu wanda muke karanto muku littafi mai suna Dahuwar Mutum. Littafin shahararriyar marubuciya wato Khadija S. Muhammad Matar J. Ni ne mai karanto muku Saminu Suleiman wanda ake kira da Saminu Algaita. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Har ka damu da amsar za ta yi min daɗi ko akasin haka, kawai ka amsa min kai tsaye. Kuma gaskiya nake so ka faɗa min, don Allah ka yi min wannan alfarmar. Ta kai ƙarshen maganar tata haɗe da tsare shi da idanuwa tana kallonsa. To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Dahuwar Mutum kashi na 96. Bismillahirrahmanirrahim, da sunan Allah mai rahama mai jin kai muke fara dukkanin lamari. Allah muna roƙonka yadda muka fara lafiya, Allah ka sa mu gama lafiya. A maimakon Aliyun ya amsa mata, sai ɗauke idanunsa daga kan nata haɗe da kawar da kansa gefe ɗaya. A lokaci guda kuma yana ɗan ƙaramin murmushi. Ganin alamun ba shi da nufin cewa komai, ya sanya ta sai ta koma kan gadon ta kwanta. A zuciyarta tana mamakin mata masu cewa suna son muskilin namiji, amma wataƙila ba irin Aliyu suke nufi ba. Idan ana maganar muskilanci to na Aliyu in yana yawa ma to yayi, domin ba ka iya gane ya ji daɗi ko bai ji ba. Ko da abinci aka yi idan bai masa daɗi ba, ba za ka gane ba. Inda kawai take iya gane abinci ya yi wa Aliyu daɗi sosai, to shine yakan ci abincin sosai fiye da yadda yake ci. Amma ko da abincin ya yi masa daɗi, to bai cewa komai, haka kuma ko da bai masa daɗi ba. Sai dai kawai idan abincin bai masa daɗi ba, yakan ɗan taɓa kaɗan sai ya bari, kuma ba zai taɓa ce miki ga kuskuren ki ba. Barantana har ki ƙoƙarin ki gyara kuskuren naki a gaba. Haka kuma ko da abu ne ya bashi haushi, ba lallai ya yi magana a kai ba. Barantana mutum ya kiyaye gaba. Haka kuma idan ya ji daɗi bai cewa ya ji daɗi, barantana a ƙara masa saboda gaba. Kalaman soyayya ba nasa ba ne, sai dai mutum ya gani a aikace irin salon soyayya ɗin nan, wadda take ta zahiri ba kuma ta labari ba. Murmushin da Aliyu ya yi ya fi tsaya mata a rai domin ta kasa gane manufar murmushin nasa. Tun tana kallon yadda yake aiki a laptop ɗin nasa, har bacci ya awon gaba da ita ba tare da ta sani ba. Kamar kullum tun safe ta shiga kicin ɗin wajen aikin abinci, shi kuma ta bar shi tare da rainon yara. Ta wajen wannan kan ba ta da matsala domin wani lokaci ma har aikin kicin ɗin taya ta yake. Wasu lokutan ma yakan ce ta bari ta zauna shi zai yi aikin. A wajen nan kam shi ba shi da girman kai irin na wasu mazajen, shi kawai matsalarsa magana ce, sai Bilkisu ta zauna ta kora masa labari, amma cikanki bai ce mata. Gwara ma idan na dariya ne wani lokacin yakan ɗan yi murmushi. Bayan an ta gama haɗa masu kayan karin kumallo, wanka ta je ta shirya sosai ta kwalliyarta mai kyau. Tunda ta shigo yake kallonta kuma ya san cewa fishi take yi, domin tun da safe da ta yi masa guntuwar gaisuwa bakinsu bai ƙara haɗuwa ba. Ganin yadda Bilkisun take wani babbasarwa sai abin ya bashi dariya. Tun da yawa su Zara wanka ya shirya su, ita kuma ta haɗa musu madararsu. Ya shiga ya wanka ya fito ya shirya cikin ƙananan kaya. Haka take kallonsa uffan bata ce masa ba. A lokacin da yake fesa turare ne ya yi amfani da idansa wajen tambayar ta lafiya, a maimakon ta amsa masa sai ta turo baki haɗe da kawar da kanta gefe guda. Hakan ne ya sanya shi ƙarasowa kusa da ita haɗe da dukawa akan ƙafafuwansa. Ya sanya hannunsa tare da juyo da fuskarta zuwa setin tasa suna fuskantar juna. Cikin muryarsa mai daɗin saurare ne idan ya so ya yi magana. Ya ce, "Ni dama tun can ban taɓa zargin ki ba. Ni dama tun a can baya ban taɓa zargin ki da wani mummunan abu makamancin abin da ake zargin ki ba. Ƙwarin gwiwata kuma bai bani kunya ba. Na same ki fiye da yadda na yi tsammani. Ina matuƙar alfahari da hakan da kuma ke." Ya ƙarasa maganar haɗe da tallafo haɓarta yana faɗin, "Shi kenan ko? Fishin ya isa ya ƙare haka."
Ya dire maganar tasa haɗe da miƙewa tsaye, lokaci guda kuma yana zira hannunsa ɗaya a cikin aljihun wandonsa. Bilkisu da take zaune sai ta washe baki haɗe da miƙewa tsaye tare da faɗin, "Ina ma a ce ka faɗa wa mama haka." Ido ya fitar waje sannan ya juya daidai setin ƙofar ɗaki cikin siririyar murya ya ce, "Ni ai ba haka nake ba." Ita ma dariya take yi a lokacin da ta ɗauki Abdallah da Zara ta bi bayansa. A bakin ƙofa ya ɗaukar mata Abdallah saboda shi ƙato ne ba kamar Zara ba mai ɗan jiki. Cike da farin ciki Bilkisu ta karya yau. Yana ɗaya daga cikin isar mace a ce ta kawo budurcinta gidan mijinta, har wani isa take ji da ƙasaita. Bayan tafiyar gurin aiki ta ci gaba da hidimar gida gadan-gadan, haka rayuwa ta ci gaba da gudana da daɗi babu daɗi. Bayan ta yaye su Abdullah, haka Aliyu ya dage akan sai ta yi tsarin iyali ko da na shekara 2 ne. Bata so hakan ba, amma saboda Aliyun yana buƙatar hakan sai ta bi umarninsa. Shekara 2 a wurin Allah Maɗaukakin Sarki ba wuya ba ne. Ita kanta hutun sai ta ji daɗinsa saboda jikinta ya ƙara murjewa, ta ƙara yin kyau. A haka suka sha hidimar bikin Natu wadda aka kai ta Kaduna. Gidan mama sai ya ƙara yin shiru. Dan ma akwai Afnan kuma su Abdallah duk ƙarshen sati suna zuwa gidan. Hajiya Kaka mai faɗan a yi musu aure, ita kanta da babu sanatin a gidan sai ta ji gidan ya yi mata shiru babu daɗi. Shi yasa a yanzu Hajiya Kaka bata fiye zama a gidan ba. Duk bayan kwana 2 tana layin dogo wajen ƙawayenta. Bayan wasu shekaru masu yawa, wani mawaƙi yakan ce sai mu gode Allah domin shi ne sarkin gaskiya. A yanzu dai mama ta aurar da 'ya'yanta guda biyu, Natu da kuma Bilkisu. Yayin da babu abin da mama za ta ce sai dai godiyar Allah. Natu tana aiki da wani gidan jarida mai zaman kansa, yayin da Bilkisu kuma ta zama matar gida sai dai kasuwanci. Duk da cewa Aliyu bai rage ta da komai ba, amma ita ma tana da nata buƙatun, ba lallai sai ta ɗora masa kowace buƙata ta ba. Duk yanda ta so abu, idan Aliyu ya nuna bai so sai ta haƙura ta ƙyale shi. Ta mayar da abin da take so zuwa gefe. Samira ma da ta riƙa bin sa sau da ƙafa ba ga ta can an binne ta ba, ko sau ɗaya ba ta taɓa kawo masu ziyara ba. Ta zauna tsawon shekaru daga ita sai halinta, idan ta tuna da wannan sai ta ga to me ma duniyar da zai nuna baya son abu ta dage akan sai ta yi. Wacce za ta yi rayuwa cikin kabari, menene na dagiya da gardama akan wani abu na duniya? Hutun da ya ce ta yi na shekaru 2 da ta yi haƙuri ba ga shi har ya zo ya wuce ba, a yanzu har ta ƙara samun wani yaro namiji wanda aka sa masa suna Sef, kuma hutun ita yi wa daɗi fiye da shi. Nato ta yi aure tsawon kimanin shekaru 2 babu ciki kuma babu labarinsa. Mutane suka damu akan a nema mata magani. Cikin ikon Allah kafin a fara neman magani sai ga ciki ya samu, ga shi a yau har saura kwana 2 suna. Komai yana da lokacinsa. Wani lokaci mukan yi gajen haƙuri ne har hakan ya tura mu cikin wani hali na da na sani. Hajiya Kaka dai an haihu da kwana ɗaya ta tafi wajen mai jego. Bilkisu kuma yau da ya rage saura kwana 2 suna za ta tafi, daga nan kuma bayan an yi suna za su dawo gida tare da mai jegon. Jirgin ƙarfe 4 Aliyu ya mata bukin zuwa Abuja, kasancewar mijin Natu aiki ya mayar da shi Abuja. Aliyu baya son kwalliyar gyale, wannan dalilin ne sun ya Bilkisu ba ta da gyale ko guda ɗaya, amma ya yarda a sanya doguwar riga a rolling belt ɗin ko a ɗora bebin a hijabi, bai da matsala da wannan, amma gyale ne bai yarda da shi ba. Tun ƙarfe 9 na safe ta bar garin Zaria ta koma zuwa Kaduna, gidan Gwaggo Maryam ta sauka tana jiran lokaci ya yi. Tun misalin ƙarfe 3:30 ta yi sallar la'asar, ta shirya cikin doguwar riga baƙa ta nufi filin jirgin saman. Ta yi shigar su cikin filin jirgin saman ta ji gabanta na faɗuwa. Wannan shine karo na uku da take hawa jirgi. Ba shine karo na farko ba, barantana a ce fargaba ne. Duk lokacin da za ta je gidan Natu, Aliyu jirgin sama yake biya mata. Yanda gabanta ya tsananta faɗuwa sai al'amarin yake ba ta tsoro. Ta tuna abubuwa da yawa waɗanda suka zo mata zuciyarta. Har ta tuno lokacin da Samira take dab da haihuwa, sai ta riƙa cewa gabanta na yawan faɗuwa, ashe mutuwa za ta yi, to ko ita ma mutuwar za ta yi ne? Hankalinta ya kasa kwanciya guri guda, haka ta riƙa ware idanu tana kallon farfajiyar filin jirgin saman. Tamkar wadda take neman wani abu a cikin gurin. Har zuwa lokacin da aka kira sunanta gabanta bai daina faɗuwa ba, haka kuma bata daina kalle-kallen ba. Kujerar jikin bango kusan kowane lokaci ita ce kujerar da ta fi son zama.
Sosai gurin yake yi mata daɗin zama. A ƙoƙarinta na ɗora jakarta a sama ne sai ta ji an janye Saif da yake kafaɗarta. Da sauri ta juyo haɗe da ware idanu tare da buɗe baki. Zuwa can kuma ta ce, "Jabir." Yanda ta faɗi sunan cike da mamaki ne ya sanya shi murmushi. A lokaci guda kuma yana ƙoƙarin gyarawa jakarta zama wadda ta ajiye a saman. Ya dawo da idanunsa kan fuskarta tare da faɗin, "You are still beauty, samu guri ki zauna." Ya faɗi hakan ɗauke da murmushi a kan fuskarsa. Jiki a saɓile Bilkisu ta zauna, sai kuma ta ji duk haushin kanta ma ya kama ta. Shin me yasa ma ta yi masa magana? Ina ma ta nuna bata san shi ba, ko kuma ta sanya masa ihu ta ce zai ɗauke mata yaro. Siririn tsaki ta ja haɗe da juyar da kanta gefe guda. Jabir da yake ta yi wa Saif wasa, shi kuma yana ɓangale baki yana dariya. Ya tambaya ya sunansa. Banza ta yi da shi tamkar bata ji shi ba, sai kuma ya kuma cewa, shi ma kuma gashi kyakkyawa kamar ke. Bilkisu ta kuma tamke fuskarta tare da ƙara haɗe rai guri guda. Shi kuma sai zira mata idanu yana kallonta, har zuwa wannan lokaci fuskarsa ɗauke da guntun murmushi a kanta. "I'm very sorry fa," ya faɗa a shagwaɓe. Har yanzu bai canza ba, ta faɗa a cikin zuciyarta. Wataƙila ko baya ganin yadda ya zama ƙatoto ne, kin ƙara kyau sosai fiye da da. Kada ku manta ku danna mana subscribe a kan tasharmu a kan YouTube mai suna Algaita Media TV ko kuma Farin Ciki Hausa Novel. Sannan za ku iya bibiyar mu akan TikTok @SaminuAlgaita, sai kuma shafinmu na Facebook Hausa Novel Audio and Document. Ku ci gaba da kasancewa da tashar Algaita Media domin ci gaba da wannan labari. To jama'a, duka-duka kuma a nan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu mun zagayo inda za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari mai suna Dahuwar Mutum.